Wanda nake so da kai ka fuskanta, Allah da ikonsa dai wannan sabon ma'aikaci na gurin mu.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya jama'a, ya aiki?
Abin da nake so ka fuskanta ana.
Eh.
Ina so dai ka nuna mai harkoki yanda ake mu'amala.
In Allah ya yarda.
Saboda abin da nake so ka fuskanta a nan shi ka gani shi bako ne.
Eh, haka ne.
Ka gane ko?
Haka ne.
A riƙe gaskiya da amana da soyayyar ma'aiki annabi
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana sa annabi da alqur'ani.
In dai a riƙe wannan, in Allah da za ci gaci.
In Allah
Insha Allah.
To shi wannan bako ne. Ka san me nake so da kai?
A'a, ban sani ba oga. Allah ya kara ka oga.
Abin da nake so da kai, ka san saboda harkar business din mu ana.
Eh.
Ana kawo mana wankin mota, ana kawo mana wankin keke, ana kawo mana wankin kafet.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai har mutum ma in ya kama an ka kawo shi zamu wanke shi.
Allah oga.
Wallahi.
Ikon Allah. Ka ce kana da gidan wanka. Allah ya taimaka.
Yawa, to amma abin da ke so da kai ka fuskanta ne, na fuskance ka kamar dai Allah ma ruwan hankali.
A gaskiya alhamdulillah.
Kuma za ka yi biyayya da ladabi.
A dole ai bin na gaba bin Allah ne.
Haka ne.
Eh, bin na gaba bin
To abin da ke so da kai, ka riƙe gaskiya da amana da soyayya Annabi Muhammad wasallam.
Sallallahu alaihi
Saboda in dai mun riƙe soyayyar ma'aiki, to gurin namu ma za ka ina haɓaka.
Sallallahu.
Ai, mu akan ta ma aka haife mu.
Ai duniya da lahira arzikinsa muke ci.
Yawwa, to ai mu ƙara Yawwa.
Dan kuma shi aka yi duniya da lahira. Allah ya kara wa annabi daraja.
Saboda kai abin da nake so abin da nake so in nuna maka shine ana kasan ita harkoki tafiye tafiye.
Salamu alaikum. Sai oga. Eh. Ta rayuwa.
Yawwa.
Haka.
Yau in mu ne gobe ba mu ba ne.
Wannan gaskiya
Ina zuwa Ghana, ina zuwa Italy, Ethiopia, haɗan
Eh. Eh. Nan yan mangwaro ai ka kware a gurin. Ai na ji an ce ku kuka buɗe yan mangwaro.
ƴan lemo yake ko ƴan
Bawan Allah. Ashe oga yana dogon tafiya.
Kai.
Wato gajere mai dogon tafiya.
In fa ya tafi a bedi, sai isati ɗaya a can.
Allah ya taimake ka. Allah.
Sai oga.
Ai.
Allah ya kiyaye ka. Bai san gurin ba wallahi.
A ba zan sani.
Ba wannan magana me ake a Ibedi ai.
Shi bai san gurin ba oga, kar ka faɗa.
Ya Ibedi in kaga na je Ibedi ma wala ko wani kwastoma ne da yake kawo mota zan je in karɓo ta. Ka gane ai.
Allah ya saka baka.
Yawwa, abin da ke so ka fuskanta anan shine da Allah manyan kwastomomin da suke zuwa guri na suke dan ni ma nake girmama su.
Eh. Manyan mutane kenan.
Yawwa, kamar irin su Alhaji Hassan wakilin dukiya.
Wakilin dukiya.
Yakka to in ya zo ka nuna mai saboda shi wannan in ya kawo mota ƙwaya ɗaya, Allah ba za ka san me zai baka ba, dai ka ji kawai ma
Dunkuli.
Eh.
Oga, na oga.
Saboda sai ka ba a hankali.
Yawa.
Haka ran nan fa Jamilu musalsal i kawo wankin kura.
Wallahi na tashi.
Oga iwuf ita shi.
Na ta wakilin dukiya ne.
Ya zata wakilin dukiya ne.
Kwarai.
Sai ga wakilin kura ne.
Sabo da yi. Ikon Allah.
Abin da nake so ka fuskanta
Ina jin ka oga, Allah shi kama.
Ka riƙe gaskiya da amana.
In Allah ya so yarda.
Ina so dan Allah dan Annabi, gaskiya da amana da soyayyar ma'aiki Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Allah ƙaura annabi.
Ka gane ko?
Amin.
In Allah da a cikin sabgan nan in na yaba da hankalin ka nake tunanin akwai wata kyauta da zan maka.
Allah oga, Allah shi kama. Allah shi kama.
Yawa, to Allah a dan bashi kulawa da tarbiyya da yanayin abubuwa da ya kamata.
Ba damuwa oga.
Yawwa.
Karka cuce da kanka zalunce.
Kuma Kai na ga wai kana amma me ya faru ne?
Ita rayuwar nan abin duk da yake ɓoye kasan zai iya bayyana, to tun wuri ka fito da shi don ka ji kunya, ko ba gaskiya ba? To magana aiki fa, laɓa-laɓan nan da nake kuma in fito in gaya miki gaskiya, ba aiki ba, an sallame mu.
Ba aiki?
Eh, mu biya zuciyarmu mun kuma abin da ba ma so. To shi yasa na ga to gwamma in fito in gaya miki gaskiya, kan in gaya wani ke ce matata, ki ya dace in gaya miki ki fara sanin sirri na tukuna, domin in yau kai ne gobe ba kai ba ne, ko ba gaskiya ba? Ko da ta Allah za ta kasance akwai wanda suke bi na bashi bila adadin. Eh, to gwamma in gaya miki ko da ta Allah za ta iya kasancewa, to a ɗauki bashinsa a biya su, dan ba tashin hankali mutum ka je lahira da bashin wayansu.
Insha Allahu ni kuma zan yi ƙoƙarin in ga duk waɗanda suke bin ka bashi kafin ma wani abin ya faru.
Yau.
Insha Allahu za a biya.
Garzali, kana ina?
Kai Garzali.
Sai oga. Sai oga.
Na ka ji ina kiran ka kai. Ka
Wallahi can na je ina akwai mai dan wake da ta zo za ta karɓi kuɗin ta. Sai oga ni ne.
Kana wajen dan wake ga aiki ya taso.
Kunno injin.
Kai fa oga ba matsalar ka hannun ka bai da kazan hannun. Ba arziki ka zo nema ba.
Kunno injin nan. Ka gani yau ina nuna ma kullum Abubakar ne wallahi.
Sai oga yadda ake kunna. Na ga yadda ake kunna shi kuma.
Kana gani ko?
Na gani, na gani shi ma.
Kai haka, kai haka, kai haka, kai haka, kai haka ko?
Ka riƙe.
A cikin ba a ta. A ta ka.
Haka fa oga.
Yawwa.
Wallahi ban tabbatar oga ya zagayo ba ne.
To ya.
Kanan ya bani fa umarni ban ai tashi ganin sa ba sai ta nan. Wayo, dan Allah oga ya haƙuri.
Rike da Allah. Rike shi da Allah.
Wallahi ban san kashe dan Allah kashe kashe.
Allah. Ya za ka zo za ka kashe mana mai gida.
Ta nan fa ya bani umarni ina ta nan zagayo kawai sai na ga shi ta nan.
To kai balamar ina ce ta
Kaga, kaga ya isa, ya isa.
Dan Allah oga kai haƙuri.
A kuma ai ba koyi aiki ka zo yi ba.
Wallahi oga ban san zaka fito ta nan ba. Wallahi ban san zaka fito ta nan ba.
koyar aiki zo na tsuguna.
Da mutane gaba ɗaya ka sulbe ni.
To ai oga
Wallahi oga fa kanka ce ba ma mota ba har mutum ana wankewa.
Kuma an inda ana wanke mutum kuma yake sallabe oga.
wa man
Ni bako ne ko menene na rashin sani ne.
Ka kai su ma?
Ban fahimta ba ne oga dan Allah ya haƙuri.
A ai an ce
ka burge ni wallahi.
Wallahi ya zan burge ka ai ni ban san na yi ba wallahi.
Haushin ka nake ji wallahi. Wallahi haushin ka nake ji.
Allah zan marika.
Ba da
Amma ka san me an ce ai baƙonka annabinka.
Gaskiya ne.
haka ne wallahi oga.
Ka gane? Ba komai ka ci albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ka oga ka burge ni.
Ga hular ka oga.
Ya.
Ga hular ka oga.
Wato akwai kusanci da sosai tsakaninka da annabi Allah ƙara wa annabi haske.
Kware ba
Ke samu guri wallahi.
aiwa.
Eh, yanzu zan sa kama. Yanzu zan sa kama.
Wallahi oga ba da sani na na feshe ka ba wallahi.
Kai.
Za a sa sanda sai oga.
Wallahi ban niyan ma kawo mashi ba.
Ban iya tafiya da kaina wallahi.
Allah ko?
Wallahi wallahi ban niyan ma kawo
Alquran saɓani.
Allah ko?
mashi ba.
Sabani.
Bari in ɗauko ma.
Ya gamu.
Kafi ni ƙoshi wai.
Ya
Allah ko?
Komi na duniya mai daɗi ne in ka ɗauke shi sauƙi sauƙi. Wa alaikum salam. Malama Kubra, lafiya kalau.
Na yi.
Ya gida ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
To madalla. To na san dai yaye miki bayanin komi ko ba haka ba?
Gaskiya ne ya mun bayani.
To ce masa dai na yi duk da dai na san zai miki bayani to gwanda in zo in same ki tsakanin ni da ke mu tabbatar mun samu amincewa juna.
Gaskiya ne ya mun bayani kuma ba wata matsala sai dai kawai fatan Allah ya sa alkhairi a ciki.
Amin. Wato na ji daɗin wannan tunanin da kika yi saboda kin san lamarin aure ba a san a yi wa ƴa mace dole. Ko ba haka ba? Saboda ba shi zai zauna da ni ba ke za ki zauna da ni. To ni da ke ɗin ya kamata a ce mun samu kyakkyawan fahimtar juna. Ko ba haka ba? A ƙarƙashin sa nake can wajen aikin nasa nan nake wanke babur mota ne kafin ne duk dai abin da ya samu. Kuma wallahi tsakanina da shi akwai kyautatawa. To gani na manzali na ya kai da zan iya riƙe ƴa mace. Shi ne na ce to tun da ya min wannan magana sai na ce to zan zo in same ki sai mu daɗa sasanta a tsakanin ni da ke. To amma tun da kin amince shikenan zan turo magabata na. Sai su zo su tarar da magabatanki a haɗu a tattauna a san a samar mu matsaya.
To albishirinka.
Goro.
To ai ni ma ina waƙa.
Shikenan faɗuwa ta zo ne da zama. Ah, abu a gida to ke a sunan ki a mawaƙar.
Kubura.
Ah, shikenan haba ina ce ana kubura kubura kin san ku sai dai a rinka jin muryan ku ba a ganin fuskokin ku. Allah ai na taɓa jin wata waƙa da kika yi ma san Kano ne ko? Ko Baba Buhari kika yi ma ne? Ha sarki Allah ƙara wa shugaban ƙasa lafiya.
Amin amin.
Allah sarki. To yanzu dai yadda za a yi su ma mawaƙan duk da dai haka dai kina yin kin gan kika yi mana na zaman lafiya ni in riƙe ki amana sai kuma ki zo ki na ke ma za ki riƙe na amana tunda ni ban iya waƙar ba. Allah ban iya waƙar ba ina dai tare da masu waƙar.
Ba matsala na.
To shi kenan. Su ma an san buƙaci mai aiki maimakon wani abu ya fita daga jikina kuɗina sai in ce to ai ta ma'amalar tana yi faɗuwa ta zo daidai da zama. Haba haka ka can mura ki ne su tunani a zuciya ranar ce da za ki waƙa za ki ci abinci. To ba koyi.
Baba, Umma, gaskiya yau ina cike da farin ciki.
Na'am. To alhamdulillah.
Domin akwai wani buri da yake cikin zuciyata, wadda na daɗe ina fata ina addu'a Allah ya cika min shi.
Na'am. Amin ya Allah.
Kuma ga bisa dukkan alamu Allah ya cika min shi.
To alhamdulillah. Alhamdulillah haka ake so.
Gaskiya yanda kuka yi ɗawainiya da ni, kuka yi faɗi tashi, kuka jajirce da lafiyarku, kuka tarbiyyantar da ni har na girma na kai manzalin mutum kamili, nitsatse.
Kom. Alhamdulillah. Haka ake so.
To ni ma ina da buri cewa in Allah ya wadata ni a rayuwa za ku ji daɗi.
Alhamdulillah.
To yanzu gashi alhamdulillah na zo muku da wani kyakkyawan albishir.
Na'am.
Shine baba, bana insha Allahu da ni da kai za mu tafi ƙasa mai tsarki, za mu sauke farali.
Na'am.
Ni na biya maka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha. Ah!
Ni?
Umma kenan. Ai insha Allah ke ma ba a barki a baya ba. Insha Allah shekara mai zuwa.
Wato kaga ko ne shine fara na haƙuri.
Eh.
Shi yasa ake cewa dama duk mai haƙuri dama inda Allah zai baka wannan arziki, shi ba arziki ne fa hakurin ma. In alama arziki na haƙuri to ka ci nasara.
Kwarai da gaske.
To yanzu ka gani in banda hakurin babu abin da ka haka.
Allah ya albarka.
Amin.
Allah sa a gama da duniya lafiya. Allah ya albarka. Kaga haƙuri wadan me shi.
Eh, haƙuri ya gano su.
Gaskiya ne.
Ka duba ka gano shi ka sha wahala, ko in ce maka sha wahala.
Gaba ɗayan mu.
Wajen neman aikin nan kai ka je a wulaƙanta ka, ni in je neman kuɗi a wulaƙanta ni, amma cikin yanzu Allah ya hore da za a yi kuma gashi kawai yanzu gashi har ka fara fitar da abin da ake buƙata.
Ko ka gani?
To alhamdulillah.
Kuma ina so ke ma ki kwantar da hankalinki.
To sosai.
Kin san shi zuwa aiki na haji kira ne daga Allah.
Allah kiyaye.
Insha Allah ke ma shekara mai zuwa insha Allah umma ke ma za ki ci.
Ƙwarai ƙwarai. Allah tabbata da kai.
To Ubangiji Allah ya kira ni.
Amin amin amin
Hajiya.
Allah ya kira ni.
amin amin
Dan Allah ne waye gani a shabbaki.
A'a, a jirgi kai malam ni da fulfiliwa.
Iko eh kai Allahu akbar.
Allah ya albarka.
amin amin.
Garba na shi albarka.
Kuma duk abubuwan nan da suke faruwa baba, albarkar da kuke samu, albarkar da kuke samu
Wayan eh Allah sarki.
Ba za mu daina ba.
ita ce take ta bina.
Ah, alhamdulillah. Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Allah ya ƙara buɗi.